Ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan anguwa, a anguwar Malam Inna, anguwa mai tarin albarka, Lafiyawan Malam Inna, ba don komai ba sai don gabatar da nasiha da jan hankali ga 'yan uwa musulmi ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Muna roƙon Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sauran malumanmu da 'yan uwanmu musulmai da iyaye baki ɗaya, mu kuma ya ba mu ikon cikawa da imani. Muna ƙara yin addu'a ta fatan alkhairi ga jagora na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir. Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakansa tun daga matakin ƙasa har zuwa rassa. Jagoran mu na wannan local government, a Sheikh Dauda Abubakar, Allah ya taimake shi tare da mataimakansa. To, yan uwa musulmi, yau wa'azin kusan an ta gabatar da 'yan uwana matasa masu ƙananan shekaru, tun daga kan shi a sakatare na kwamitin masallatai da kuma shi wanda ya sauka a halin yanzu, a mataimakin sakatare na malamai, kuma aka ce na biyo baya, wanda insha Allahu ta'ala kuma malam zai zo ya karkare wannan wa'azi. Muna fatan abubuwan da aka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su.
Amin.
To, ‘yan uwa musulmi, wannan fa shine kaɗan daga cikin ayyuka na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Kullum ƙungiyan alkhairi take yaɗawa. Akan sanya wa'azuzzuka irin wannan ana yawatawa cikin gari, gurin da baka yi tsammanin ma a kai wa'azin ba, sai ka ga wa'azin ya je wajen. To, duka babban fata da buri na wannan ƙungiya shine duk wanda yake amsa suna na musulunci, mu yi ƙoƙari mu fahimci addinin yadda yake. Domin akwai abun takaici mutum ya zo ya rayu a duniya yana cewa shi musulmi ne, amma cikin aƙidarsa babu musulunci, cikin ibadansa babu karantarwa na musulunci, cikin mu'amalarsa ma babu karantarwa ta addini. To, amfanin wannan wa'azi shine idan aka zo aka yi wa'azi, to an ƙara zaburar da mutane ne ku tashi ku shiga makaranti na addini. Wannan ƙungiya ta buɗe makaranti da yawa a wannan anguwa ta Malam Inna. Ku yi ƙoƙari iyaye ku saka 'ya'yanku cikin waɗannan makaranti su karanci addini. Wannan shine abun da zai sanya gaba ɗayanmu mu gudu tare mu tsira tare. Domin a matsayinka na mahaifi, da kai da mahaifiyar 'ya'yanka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku amanan yara da ya ba ku. 'Ya'yan da Allah ya baka amana ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka game da wannan amana ɗin. To, bai dacewa ko baya kamata, ba zai zama da daɗi ba yau a ce gashi ka tsaya a gaban Allah, kin tsaya a gaban Allah, Allah yana miki shari'a, Allah yana maka shari'a tsakaninki, tsakaninka da 'ya'yanka, ya zama cewa baka kuɓuta ba. To, wannan an yi rayuwa a duniya, rayuwa wacce take ba ta da amfani. Don wayannan 'ya'ya suna da haƙƙi a kawunanmu a matsayinmu na iyaye. Kada mahaifa ku ɗauka cewa kawai in kun haifi yaro ku sake shi, ku jefar da shi kara zube, ba kwa lura da addininsa, ba ku masa tarbiyya ta addini ba, kuma ku ce za ku zauna lafiya a wannan rayuwa ta duniya, kuma har ma ku ce wai kuna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku gafara idan kiyama ta tsaya. To aiki ne mai girman gaske Allah ya ɗaura a kan iyaye. Ya ayyuhal ladhina amanu qu
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunanku, ku kare kawunan iyalanku daga wata irin wuta. Aka zo da wannan wuta ɗin da na kira naran, wata irin wuta. Kaga wanda yake raye a nan duniya bai taɓa ganinta ba, bai taɓa shiganta ba. Wata irin wuta ce wacce waqudu hannasu wal hijara, ana hura ta ne da mutane kangararru da kuma duwar wasu da sauran ababen da aka bautata musu a nan duniya. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, a kanta akwai wasu irin mala'iku masu tsanani, masu ƙarfi, masu tsanantawa a kan kafirai. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah akan umarnin da ya ba su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aiwatar da abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su umarni su aiwatar. To irin wannan wuta ake tsoratar da mu na cewa mu kare kawunanmu, mu kare kawunan iyalanmu. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ‘ya'ya, ‘ya'yanka iyalanka ne, matan aurenka iyalanka ne, wanda mas'uliyarsa yake kanka, ko da ɗa ne na ɗan uwanka, shi ma yana cikin iyalinka. To shin wannan amana, ‘yan uwa musulmi, ya ku iyaye, mun yi ƙoƙari mu ga cewa mun sauke wannan amana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura mana? Shin ya dace a bar yara suna yawo kara zube, ba a sa yaro a makarantar addini ba, ba a sa shi a makaranta ta sana'a ba, kawai ya kama gararan ba cikin anguwa? Kai mahaifi kana zaton cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tambaye ka ba? Wallahi kiwo Allah ya ba mu, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya nuna mana cewa dukkan ku masu kiwo ne, kuma wallahi za a tambaye ku kan kiwo da aka baku. To Allah ya ba mu kiwo na 'ya'yanmu. Allah ya baka 'ya'ya maza, wataƙila Allah ya haɗa maka hada 'ya'ya mata. To shin ka ba su tarbiyya ta addini? Ka tarbiyyantar da su? Ka sauke wannan nauyi da Allah ya ɗaura maka? Mu duba mu ga tarihin bayin Allah na ƙwarai waɗanda suka gabata, ba sa wasa wajen ba ma 'ya'yansu tarbiyya ta addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu tarihi na Luqmanul Hikma, wanda ya zo yake yi ma ɗansa wasiya, ɗan yana ƙarami, yake karantar da shi addini. Farko abun da ya fara ɗaura shi a kai shine matsala ta tauhidi. Ya karantar da shi tauhidi, ya nuna masa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bautata masa. Allah yake cewa wa idh qala Luqmanu libni
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ka tuna lokacin da, ko ka ambata lokacin da Luqmanul Hikima yake wasiya ma ɗansa, yake ce masa ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana. Mahaifin ya zo da kalma ta girmamawa, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka sanya ma Allah Tabaraka wa ta'ala abokin tarayya. Inna shirka la zulmun azim, lalle al'amari na shirka zalunci ne wanda yake mai girman gaske. To shin ‘yan uwa musulmi, cikin iyaye akwai wanda yake zama ya karantar da ‘ya'yansa wannan? Akwai wanda yake wannan? In akwai, to a ƙara ƙoƙari. In ko babu, Ba a makara ba. A koma a dinga zama da yara ana karantar da su addini. Annabi Yaqub alaihi salam, shi ma da ya tashi yin wasiya ma 'ya'yansa, su kan ma ba wai suna 'yan ƙanƙanana ne, wato 'yan ƙanana ba, hatta lokacin da sun girma, lokacin da ya zo barin duniya, shi ma abun da ya yi wa 'ya'yansa kenan, ya tara su yake tambayansu cewa shin bayan ya mutu ya bar duniya mai za su bautata ma? Sai suke cewa na'budu ilahaka.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون، إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Muhallu shahid dai a nan da nake so na fitar shine lokacin da Annabi Yaqub alaihi salam, Allah yana tambayan Yahudawa, shin suna halarce ne lokacin da Annabi Yaqub alaihi salam ya tara 'ya'yansa yake tambayansu shin bayan ya bar duniya wa za su bautatawa? Sai suka nuna masa cewa sun tarbiyyantu da tarbiyya da ya ba su. Suke cewa za mu bautawa Ubangijinka, Ubangijin ubanninka Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaqa. Ubangiji ne wanda yake guda ɗaya, abin bauta guda ɗaya shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. To yanzu babban abun da yake damun mu, galibi ana sake matsala ta tarbiyya tun a matakin aure. Tun matakin aure, wanda zai je ya auro mata ɗin, shi kansa sai ka samu mafi yawa ba shi da tarbiyya. Wacce zai auro ba ta da tarbiyya, sannan kuma ya zo ya zauna cikin community da babu tarbiyya a cikinta. To ta yaya za a haifar da yara masu tarbiyya ta addini? Saboda haka 'yan uwa musulmi, don Allah mu je mu gyara wannan matsala ɗin. Yadda wato tarbiyyar matasa, tarbiyyar yara ke gurɓacewa, wallahi iyaye kar mu ɗauka cewa wai za mu sha. Don tarbiyya daga gida take tasowa kafin ta shiga gari. To idan ba a ba da tarbiyya tun a cikin gida ba, yaro yana fita waje, dama ba a ɗaura shi akan komai ba, duk abin da aka ja shi a kai zai kama ya bi. To muna fata iyaye don Allah a lura da wannan. Wannan shine irin wa'azi na ƙungiyar Izala. Don haka kowa da kowa ya saurara, ya saurari waɗannan wa'azuzzuka, kuma a kama abubuwan da za a kama a je a sanya su cikin aiki. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi musamman akan abin da ya shafi tarbiyya daga bakin mataimakin janar sakatare na Gombe State.